Namijin goro da amfaninsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku amfanin namijin goro da muke a wannan channel mai albarka, a yau za mu kawo muku amfanin namijin goro kashi na huɗu. A nazarin da aka gudanar daban-daban a Afirka da ma Turai, masana kiwon lafiya sun bayyana namijin goro yana ɗauke da sinadarai masu yaƙi da cututtuka da dama da ke jikin ɗan adam mutum. Sun tabbatar da namijin goro yana da amfani kamar haka. Namijin goro yana maganin ciwon ido da ƙara hasken ido. Namijin goro yana taimakawa wajen kashe cutar glaucoma wadda take lalata idon mutum. Namijin goro yana maganin tari da ciwon sanyi. Namijin goro yana maganin kusan dukkan cututtukan sanyi na ƙirji, chest cold kenan, kamar yawan tari, atishawa, cututtuka maƙogwaro, toshewar hanci, ciwon kai na gefe ɗaya da cututtukan daban-daban ko kuma in ce cututtukan bututun iska. Sannan namijin goro yana maganin ulcer, wato diabetes and hepatitis. Namijin goro yana ɗauke da sinadarin antioxidant mai taimakawa wajen yaƙar cutar kansa da diabetes. Haka zalika yana amfani ga mai cutar hepatitis don yana da sinadarin yaƙi da cutar. Sannan namijin goro yana maganin ciwon jiki da gaɓoɓi. Namijin goro yana ba da kariya ga garkuwar jiki. Akan haka ne ma masu ilimin haɗa magani ke amfani da garinsa wajen ba da magungunan yaƙi da cutar HIV AIDS kenan da Ebola ta hanyar rage raɗaɗin gubar da cutar take da shi saboda sinadarin antibacterial da kuma chemical na saponin da yake jiki. Sannan namijin goro yana maganin hanta. Namijin goro yana taimakawa wajen yaƙar cutar hanta ko kuma cutar matsalar hanta, liver disorder kenan. Sannan na shida, yana narkar da abinci, tsaida gudawa. Namijin goro yana taimakawa wajen saurin narkewar abinci idan an ci ya kume ko an ci abinci mara kyau ko abin da idan an ci zai ɓata ciki. To idan an ci namijin goro yana taimakawa wajen wannan narkar da abincin kenan. Sannan yana maganin zazzaɓi. Cin namijin goro yana taimakawa matuƙa wajen yaƙi da zazzaɓi na typhoid ko flu. Sannan yana hana ƙiba da rage ta. Namijin goro yana hana jin yunwa kuma yana taimakawa wajen rage yin ta yadda ba za a damu ba. Yana saka yawan shan ruwa, a dalilin wannan kuma za ka rasa ƙiba. Yana wankin mara da ƙara ƙarfin ɗa namiji. Namijin goro yana taimakawa wajen wanke mara kuma ba a bar sa a baya wajen ƙara wa ma'aurata ƙarfin sha'awa da gamsuwa wajen jima'i. Kuma sannan abu na biyu shine ya ya kamata a yi amfani da namijin goro, duk da mun ba da fatawa a wannan channel na AA Boka. To a yau za mu ci gaba da ɗora muku. Nawa ya kamata a ci? A binciken da masana kiwon lafiya suka gudanar sun yi ittifaƙi cewa namijin goro karin maganarsa shine ko proverb akan namijin goro guda biyu yana zai hana ka zuwa wajen likita. Kamar mu ce a karin magana kenan, namijin goro guda biyu zai hana ka zuwa gurin likita. A wani bincike kuma masana sun ce namijin goro ɗaya shine ya fi dacewa da lafiya, wanda ita ce Aƙidar da za ta taimaka wa lafiya kuma ba za ta cutar ba. Kar a ci namijin goro da yawa a lokaci guda ko a rana, zai haifar maka da abubuwan da ba za su dace ba ko matsala kenan. Sannan abu na biyu, mace mai ciki ba a yadda ta ci namijin goro ba, kuma yana haifar da ƙarancin barci, yana sa yawan jima'i. Kar a ci namijin goro a sha wani magani don yana da sinadarai masu ƙarfi da zai kashe sauran magunguna. Namijin goro yana sa gudawa idan aka ci da yawa. Cinsa da yawa a lokaci guda ko a rana zai haifar ma da matsala da lalura. Wannan kenan kaɗan daga cikin abin da namijin goro ya ƙunsa. Sannan kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, duk da dai mun kawo episode episode na namijin goro. Za mu ci gaba da lalibe da kuma ganin amfaninsa da kuma illar da zai iya ma idan ka ci ba bisa ƙa'ida ba. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.